Ban ƙasa da ya gabata, Muhammad Usman yana nan akan bakashi na rashin amincewa da sakamakon zaɓen da aka yi a Nijar. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a gurin wani taron manema labarai ne wanda jam'iyyun siyasa na adawa suka gabatar a makon da ya gabata a jagorancin ɗan takara Muhammad Usman da lauyan da ke kare shi, cewa da Maitre Lurwanu. Ita dai wannan maganar rashin amincewa da sakamakon zaɓen ta ƙara bayyana, wato wai na cewa ƙara da ƙorafe-ƙorafe akan sakamakon wannan zaɓen suna can a gurin kotun shari'a ta sai dai yawo. Wai abin nufi a nan shine cewa su Muhammad Usman kin suna zaman jiran gani a wurin kotun da ta roshe sakamakon zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa a Nijar, wato sakamakon zaɓe PV na runhunan zaɓe, runhon zaɓe 5,154, sakamakon zaɓen na waɗannan runhunan zaɓen wanda su Muhammad Usman kin suka ce na jabu ne. Kana kuma ɓangaren su Muhammad Usman kin yana zaman jiran ita kotun shari'ar ta sai dai yawo wai ta bayyana cewa Muhammad Usman ne ya lashe wannan zaɓen da aka yi a Nijar. Ke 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 kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. A jaridar ta Nijar Inter Hebdo, jaridar ta ce a kai haba wannan kawai ga alama abin kawai kai dai kawai haba a ce dai ya yi kama da irin wannan yadda ake faɗin kamar a ce Muhammad Usman kin ya datsa wa kare ciyawa. Yayin da a wannan lokacin jaridar Le Hérisson ta bugo wani hoton kwaikwayo na Muhammad Usman da lauyan shi akan shafinta na farko a wannan mako. Ga hoton kwaikwayon, ga Muhammad Usman can a bakin taga gishe na karɓar kuɗaɗen albashi na majalisar dokoki. Ga hoton kwaikwayon Muhammad Usman ne kana gani ga ya can ya sha babban riga balaluwa bakin gishe na asambile yana jiran a meƙo mishi 'yan miliyoyi. Da ɗakai lauya mai kare Muhammad Usman ga ya can kana gani ya sha costume da karabat. Da ɗakai lauya na Muhammad Usman sai ka ce, "Excellence, excellence, ƙara ho mu yi maza mu gaggauta, ai maza haba, ai maza, ai maza, mu yi maza, jama'a na can suna zaman jiran mu a MGC gada sai ku e ƙara, ai maza excellence, ai maza gaggauta ka gani." Da sai Muhammad Usman ya ce wa lauyan nashi, "Kai da Allah rihe mini baki, yi mini shiru, yi mini shiru kai, kuɗi ho ba su son hayaniya." Sai bishiya jaridar ta ce, "In iko naka Allah." Na maimaita, na ƙara maimaitawa, na ce in iko naka Allah. Ga hoton kwaikwayo na jaridar Tele Horizon. Jaridar Tele Horizon ta ce, to wai shin anya kawo Hama Amadou zai dawowa a gida Nijar ko kuma ƙaƙane kai? Jaridar ta ce a haba yanzu haka ayoyin tambayar da al'ummar ƙasar nan ne suke ta'azawa kansu a wannan lokaci. Jarida ta ce ko da yake ma a kwanakin baya an taɓa farcin wata ranar da aka yi maganar cewa Hama Amadou zai dawowa gida Nijar, sai gashi shiru bai dawo ba. Jarida ta ce abin da za a riƙewa a nan shine wato na cewa ɗan takara non fartan a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, cewa da Hama Amadou, ya samu sauƙin jikin shi, lami lafiya yake. Ta ce Hamma ya samu lafiyar jikin shi. To sai dai abin tambayar a nan shine menene dalilin da yasa ya zuwa yanzu Hama Amadou bai dawo ba a gida Nijar, a cewar jaridar Tele Horizon. Yayin da a nan haka jaridar Le Temps ta ce a wannan mako ne shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya jagoranci bikin buɗe zaman taron majalisar dokoki na biyu a shekarar 2021, zaman taron majalisar dokoki wanda zai nazartar ƙudurin dokar kasafin kuɗin gwamnati na shekarar 2022, kuɗaɗe waɗanda gwamnatin ke buƙatar amfani da su a cikin ayyukan tattalin rayuwar al'umma da ƙasa baki ɗaya. Jaridar Taletan ta ce a daidai wannan lokacin kuma ana nan sai gashi ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyas Idi Mai Nasara ya samu wata lamba yabo ta musamman, babban tukuici na jinjina ga abin da ya shafi kwarewa kan aiki da ya yi a fannin tattalin kiwon lahiyar al'umma a Nijar, a Afirka. Jaridar Talotan ta ce ƙasaitaccen biki ne aka yi a babban birnin Kigali na ƙasar Rwanda wanda gidauniyar Desan Vincent ta gabatar. Jaridar L'Expression ta ce tukuicin Padev, haba gidauniya dai wannan ta ƙasashen Afirka wadda ke bin diddigin wanzuwar ayyukan tattalin kiwon lahiya, tattalin ilimi, tattalin muhalli a cikin ƙasashen Afirka, ita ce ta gabatar da wannan bikin a ƙasar Rwanda. Jaridar Lotan ta ce to a gurin bikin ne aka bayyana cewa ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, Dr. Ilyas Idi Mai Nasara, Ya lashe tukuici na musamman kyautar ci gaban Afirka, cewa da ministan sante na ƙasar Nijar. Shine wannan gidauniyar ta zaɓa a matsayin ƙwararren manaja na kulawa da tattalin kiwon lahiyar al'umma a cikin faɗin ƙasashe na Afirka. Eh, kayya, kaji aiki. Ana to imana ya dama a nan gida Nijar ana ta yabo. Can gasa shi a can masu Afirkawan su ma sun ashe sun gano ya. Kaji ko? Iliya, ai suka ce sai shi aka ɗauka. Ita daman kasa ita wannan gidauniyar ga abin da ya shafi kamar tattalin kiwon lahiya na al'umma a Afirka, tattalin ilimi a Afirka, tattalin muhalli, irin wannan fafatuka da ake ta yaƙi da ɗumamar yanayi. To shine take bin diddigi a ga ina ne aka yi ƙoƙari, suwa wane ne ya yi ƙoƙari a ƙasar shi. To sai aka ce a ɓangaren kiwon lahiya a wannan shekara Ilyasu Idi Mai Nasara, ministan sante na ƙasar Nijar, shine ya lashe wannan tukuici. A kashi aiki, a gaishe ka. Haka ake so in kayi abin a zo a gani a ce kayi. Gashi yau kana ga dai ministan na sante na Nijar dai, wallahi shi dai ne ya lashe shi. Dama a nan gida Nijar fa kaga ana ta yaba ƙoƙarin nan yi yake. Ashe dai mu muna nan, ashe can ma su ma 'yan Afirka suna biye da shi, kuma shi aka ce ya lashe. Wannan mala ai galaba ce ta ƙasar Nijar baki ɗaya. Masha Allah. Ka nan kuma kau malam ka ga wannan sai dai hamdala, sai dai godiya da jinjina zuwa ga Honorable dan majalisar dokoki Alhaji Umar Haruna, mai lakanin suna Umar Bani Gungu. Haba, dan majalisar dokoki dai wannan zababbe a fuskar jam'iyyar PNDS Tarayya cikin jihar Falmey. Jaridar Le Temps ta ce a makon da ya gabata dan majalisar dokoki Umar Haruna ya ba da wata muhimmiyar gudunmuwa ta maganinnika, magani iri-iri domin a yi tattalin kiwon lahiyar al'umma a cikin jihar Falmey da kewayenta. Jarida ta ce taimako ne na musamman Honorable Alhaji Umar Haruna Umar Bani Gungu ya ba da a cikin asibiti CSE ta garin Falmey, inda aka yi biki na musamman na karɓar wannan gudunmuwa. Jarida ta ce a lissahin da aka yi kartuna karto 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 ɗaya ɗaya har karto 105 na maganinnika wanda aka lissafa kuɗaɗensu sun kai sefa miliyan 10. To su ne Honorable Alhaji Umar Haruna Umar Bani Gungu ya ba da a wannan asibitin ta garin Falmey. Maganinnika ne waɗanda kasan dai irin wannan maganin cutar zazzaɓin cizon sauro da maganinnikan kariyar al'umma daga cutar kwalara, amai da gudawa, da kuma irin waɗannan kayayyaki na kariyar al'umma daga kamuwa daga cutar coronavirus. Maganinnika da aka bincika malam aka buɗe ga sunan kala-kala iri-iri da dai sauran maganinnika na cututtukan bazata a wannan zamanin. Ka ya kashi aiki malam, a lokacin da al'umma take buƙata gashi nan kana gani Honorable Umar Bani Gungu ya agaza wa waɗannan jama'a. Masha Allah, jama'a suka yi ta godiya ga wanda muhimmiyar gudunmuwar wadda Honorable Umar Haruna ya ba da. Daman gashi muna cikin damuna, jama'a suna cikin buƙata. Wallahi ya ce to barka gani, daman ya saba, dan wani lokacin ma an taɓa wata gobara a yankin ya kai irin gudunmuwar shi malam. An saba dama ana kaiwa kama daga irin wannan cimaka da ka sani, abinci da dai sauran abubuwa bukatu na al'umma ya yi tai. Ta ce banda ma wannan gudunmuwar da ya ba da, hada ma waɗansu wasannin nishaɗi aka shirya, aka gabatar da wasanni na kokowar gargajiya tsakanin matasan yankin, inda ɗan kokowa na farko wanda ya ci nasara ya samu tukuicin kofi da moto kasiya sabo katakau. Sannan aka shirya TGV, kwamɓalar wasan ƙwallon ƙafa tsakanin matasan ƙauyukan da ke cikin jihar, aka yi tserayya guje-guje irin wannan ta gudu daidai tsakanin matasan ƙauyukan da ke cikin jihar, waɗanda dukansu gaba ɗaya suka samu tukuici daga mai jika 300 sai mai jika 200 sai mai jika 100. Jarida ta ce Honorable Umar Haruna ya yi hakan ne domin ya ƙara ƙarfafa danƙon hulɗa, cuɗayya da mu'amala tsakanin al'ummar jihar Falmey baki ɗaya. Haka zalika ya yi hakan domin ya ba da irin tashi gudunmuwa ga abin da ya shafi goyon baya ga irin mahimman ayyuka da burin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka a gaban shi na haɗa kan al'ummar ƙasa baki ɗaya da aiwatar da ayyukan bunƙasa da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Malam, wani abin kuma a yaba a nan wanda shi ɗan majalisar dokokin Umar Bani Gungu ya yi a nan wurin waɗannan sabgogin shine ya yi ƙoƙarin gayyatar takwarorin shi 'yan majalisar dokoki na sauran jam'iyyun siyasa da duk wani mai faɗi a ji a cikin yankin. Wallahi tare aka yi cuɗayya tare da sauran 'yan majalisar dokoki waɗanda Honorable Umar Bani Gungu ya gayyata a gurin waɗannan bukukuwa, irin su Honorable Deputy Ma'azu Changalla da sauran 'yan majalisar dokoki. A tare da su aka yi wannan bikin, tare suka ta aka haɗa kai tsakanin 'yan majalisa, aka ta cuɗayya, aka ta hulɗa. Kwamɓala ce wadda aka ba ta da waye siyasa ko ta ɓangaren wani siyasa, a'a, kowa da kowa ne aka ce shigo, duk ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya fo baba fo ƙwarai kau. Aka kashi aiki. Wannan shi ake ce ma ɗan majalisa, kaji 'yan majalisar dokoki ana zance. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya.
Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.